Sai ka ji mutum ya take wai wai ba Muhammad Isu ya kashi Muhammad Isu ai ba aihuwa ta yi ba. Amantaka ta zamantakanya sun kai na aboki da aboki da kurce su haƙarin su ya kai. Kenan yau duk wani kashi ta da shi kai yarda da shi, to shi na ɗan uwanka na jini. Zamantaka Allah shi haɗa ga hanya ku zumuncin ƙwarai, to ya yi ma ɗan uwanka na jini wanda uwarka ta aihuwa maka, saboda akwai ɗan uwanka yau wanda uwarka ta aihuwa maka, ubanka ya aihuwa maka, wallahi wallahi yau in kana da matsala kuri ka faɗa mai ita in ga maka nan ba yau ba ko gobe ba gani ne wani, ko gobe ba gani ne, saboda daga kai mai wannan magana shi tawa maka asiri. Amma yau abokin zamanka ba garin ku guda ba, ba jiha ku guda ba, baka tara gidan uwa da shi, baka tara gidan uba, yau in kana da matsala wallahi wallahi in dai shina labari to wani minti 30 sun yawa ko mi nisan gari buƙatar ka ta biya, asirin ka ya tuhu. To amma mu ba da mu ba, yau magana gar aka yau magana gar kai mutane sun za a zalumai, kuma duk wanda ya za a zalumi Allah yana iya san shi. Allah ka raba mu da azzalumai, kuma kai mana katanga kare da azzalumi. Azzalumi Allah shi mai da yin fir'auna. Azza wassalam. Tawakkali lillah.
Inda su ƴan wasu sojojin ma su kan kansu yau suna ji su kuma suna gani Nijar ta canza zani, ba sun ƙasar Nijar irin ta farko ce ba. Dan kenan ko an ce ɗan uwarka yayi ɓanna, wallahi dole sai ka haƙuri. Dole ne sai ka haƙuri, kuma kai mutumin Allah kake, kuma sai ka san ɗan uwarka yayi ɓanna. To ya za ka yi? Insha Allah ina muku fata alheri ga dukkan ƴan uwa. Wannan dare da mun ka shigo na attinin, Allah gwada man sahi attinin lafiya. Ina muku kowa fatan alheri zuwa gare su. Alheri Allah iske ku, muna tare da ku kuma.
Yanzu dai abin da zai su yi su sun ka daɗe. Abin da za su yi sun ka daɗe tun da dai Talon dai sun mai sai kamar jariri dai ai gani muka yi. Eh, can na za su mulki kuma ko can cikin ɗaki na suke. Can inda sun ka samu daidai da su waɗanda ba su abin da suka yi masu bi bayan su. Haka mutum da ƙasa ta kace kai sai dai hibi kawai ka kaso. Saboda mi? Ka ji wata magana. Mutum hibi kawai ka kaso kuma shi da ƙasa ta kai kuma kana nan inda ma ko ran tsashe ka ba a yi ba, kana wai kana tinƙaho da kai gwamnati na wai kana cikin ɗaki wai wai dole dole ka sa mutum dole. Allah ubangi ka sa mutane aka kama a ba su ɗan buwa ban kashi.
Ko yanzu rana ta riga ta haska, sikeli ya auna, duk mai hankali kai ko mara hankali ne cikin Nijar haka ka san cewa halin da ake ciki. Kenan abin ya canza. Eh, ana cikinta ne yar kare gadan-gadan, kowa ya san wanga al'amari bai ba. Duk da waɗanda sun ka zo suna dariya suna yanke-yanke yan bura ya kaka an ka yanzu. An koma ana da an sani. Kai kana bayani kana ta kiran garuruwa gari-gari, har baka haɗe gari guda wanda an na Nijar ba. Garin nan ba ƙasar ka bace, ba gidan ubanka ba ne, ba gidan kakanka ba ne. To ina ruwanka? In shina so shi kawo jaman duka kai ƙasa sannan duk gaba ɗaya duk a zumbuge cikin ƙasa ta ƙasa ta ce. Yana ganin haka tahi mai alheri. To ina ruwanku? Eh? Sannan wannan program ɗin da ma shi yake bayani, ungulu da kan zabon da suka ɗora suna ɗora a bidiyo suna wani ungulu da kan zabo a kan shi. Ba daƙiƙai muke ba. Tsohon program ne tun lokacin da ma ba a yi kuɗin nan ba. Wayannan mutane a lokacin da ma shi babban kwamanda na rundunar sojojin ƙasar France a lokacin da har yanzu yana bayani tsakani ne ma'amala da dangantaka ta tsakanin ƙasar France da Benin. To ku kun ce ba ku ma'amala da su, sai ku ce kowa dole sai ya bi magana su, sai ya bi magana ku. Mun ba ruka yan iska mashiririta matsoratan banza da yi. In zarumai kuka ga ƴan uwan ku can da aka kama dange ƴan uwan mu ga su can aka kama an ga ku tahi ku tallabe kiyo su ku amshi kiyo su ku kawo. Yan bur uba kai yan iska mara gaitan banza da yi.
Alaikum salam Malam Isaka, da fatan kana lafiya. To masha Allah, ya jikin naka da dama ko. Malam Isaka, wannan mutanen ƙyale su kawai. A ƙyale su, in ma an ce a kawo fata ana buƙatar ta, ana iya yin kuɗi da ita. Ka san da fata ne aka kuɗi ko? Takan yi wa an ce a kawo sai a yi musu kuɗi da ita. Kyale su, ka san mutane ne wanda suke kullum ba su rasa abun haɗi na saboda su tadda hankalin mutane ko kuma su sa mutane wani abu cikin kai.
Ƙarfi Janar Christopher Musa shi da motar sojoji uku bai isa ya bar Abuja yanzu ya tafi Kaduna a ƙasa ba.
Ba wai shi kaɗai a mota ba, a'a, da ma rakiyar sojojin da bai fi motoci biyu ko uku ba, ba zai iya ba. Ashe muna da wannan ƙarfi? Hanya ta gagari general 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 a Najeriya, muna da wannan ƙarfin ashe? Ashe muna da wannan ƙarfin? Yanzu akwai ƙananan hukumomi da ƙauyuka masu yawa a hannun Boko Haram ko a hannun 'yan satan mutane. Najeriya na da wannan ƙarfin? To ku fara nuna wa Nijar ku ƙarfafa ne wurin magantawa kanku wannan kafin ku nuna kuna da ƙarfin da za ku shiga Nijar ku yaƙi. Ku fara yaƙar dawo da ƙasar ku waɗannan abubuwan da ƙarfin soja kafin ku nuna ƙarfinku a wata ƙasa na ƙarya. Kuna da wannan masifu a ƙasa sama da shekara 15. Yaranmu na soja da aka kashe a bai tsaka a yaƙin Boko Haram, Allah kaɗai ya san adadinsu. Allah kaɗai ya san adadinsu. Allah kaɗai ya san adadinsu. Sojojinmu, yaranmu da aka kashe, Boko Haram suka kashe, Allah kaɗai ya san adadinsu. Amma Najeriya tana da ƙarfi da za ta iya zuwa Nijar ta yaƙi. To yanzu ka je ka yaƙi, mu ɗauka ka yaƙi sojojin Nijar, ka dawo da Bazoum ya dawo shine shugaban Nijar. To za ka bar sojojin ƙasarka kenan su ci gaba da tsare Bazoum, su ci gaba da tsare Nijar kenan? Tunda dai in kai yaƙi za ka kashe sojojin Nijar ne. Idan ka kashe su, wasu suka wanzu da ransu, kana zaton za su ci gaba da biyayya da ƙauna da miƙa wuya wa shugaban da ka kashe su a kansa ko ka yaƙe su a kansa? Waye zai ci gaba da tsare ƙasar? Waye zai ci gaba da tsare Bazoum? Waye zai ci gaba da tsare gidan gwamnatin Nijar? In ka yaƙi wa sojojin Nijar ka dawo da Bazoum, wa da sojojin ne zai samu loyalty ɗinsu su kare ƙasar, su kare gidan gwamnatin, su kare shi? Da sojojin ne za ka bar naka ne da na ECOWAS ɗin su ci gaba da zama shi kenan? Nijar ba ta da sojoji, sai na ECOWAS za su yi. Kuma wace ƙasa ce a cikin sojojin ECOWAS ɗin ba ta cikin ciwo ta kasa maganta wa kanta ciwon kuma ya shafi tsaro? To duk mu manta da wannan. Wannan lamari da yake faruwa a Nijar, idan aka nutsu Allah ya tabbatar da shi. Allah ne yake fidda abin da yake so lokacin da ya fita. Idan mutanen Nijar suka yi haƙuri, Allah ya kawo musu ƙarshen mutsiyaciyar nan Faransa, wadda ta hana su sakat sama da shekara 60, take ji da arzikinsu ta kowane ɓangare, ta tatse su ita kullum.